والتابعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sasalati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗan wa musulmai, yau abin da hutubar mu take bayani shine game da sabubban da ke sa mutum ya samu ƙarshe na ƙwarai. A makon da ya gabata mun yi bayanin ababen da idan suka faru ga mutum a ƙarshen rayuwar shi yana nuna cewa ya samu ƙarshen ƙwarai. To akwai abubba, akwai ababe waɗanda dalilai ne da sabubba wanda idan mutum ya tsayu da su, ya rayu a kansu, ya nemi taimako a wajen Allah, idan mutum ya zo mutuwa sai ya samu ƙarshen ƙwarai. Abu na farko daga cikin ababen nan shine mutum ya kasance ya yi imani da Allah, ya tabbata akan imanin nan da Allah ta ɓangaren yadda ya tsalkake kanshi daga shirka, ya nisanci shirka da ababen da suke kai mutum zuwa ga shirka, ya rayu akan tauhidi da tsantsar imani. To duk wanda ya rayu akan imani da tabbatuwa akan tauhidin Allah, ya kadaita Allah da bauta, ya nisanci shirka karama da babbata, to wannan ya daga cikin sabubban da ke sa Allah ya tabbatar da mutum akan hanya har idan ka zo mutuwa ka samu tabbatuwa akan imaninka har mutuwa ta ɗauke ka. Allah ya ga a cikin Qur'ani yake cewa yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah yana tabbatar da waɗanda suka yi imani, wanda a nan duniya sun rayu akan tauhidi, sun tsare dokokin Allah, da haka idan suka zo mutuwa su kuma sai Allah ya tabbatar da su saboda wannan imanin nasu, sai ya ba su furta kalmar shahada a lokacin da suka zo mutuwa, haka ya tabbatar da su a lokacin da suka shiga kabari, lokacin da mala'iku za su yi musu tambaya, kuma ya tabbatar da su a hilin tashin kiyama. Da haka a duniya Allah zai tabbatar da su, a lahira Allah zai tabbatar da su, a cikin kabari Allah zai tabbatar da su. Wannan ayar sai ta nuna cewa imani da Allah, kiyaye tauhidi, nisantar shirka, wannan yana daga cikin manya-manyan dalilai, bal shine ma dalili mafi girma da ke sa mutum ya samu kyakkyawan ƙarshe. Amma duk wanda yake rayuwa kan shirka, yana ɗaukar haƙoƙin Allah yana bai waɗansu halittu, to idan mutum ya zo mutuwa ba zai samu ƙarshen ƙwarai ba. Amma wanda ya tabbata akan imani, ya rayu akan imani, ya tsare imanin shi, to Allah zai mishi alhorma, Allah zai kiyaye mai wannan imanin nashi har ya haɗu da Allah da shi a gobe ranar tashin kiyama. Abu na biyu daga cikin ababen da ke sa mutum ka samu ƙarshen ƙwarai shine tabbatuwa akan addini, ta yadda mutum zaka tsayu tsayin daka a wajen kiyaye farillai da ababen da Allah ya wajabta maka, kamar tsare sallah da yinta a lokacinta tare da musulmai a masallaci, da yin azumi a lokacin da azumin Ramadana ya kama tare da musulmai, da bayar da zakka idan Allah ya baka dukiya ta hidda zakka, da ƙoƙarin nisantar duk abin da Allah ya haramta daga cikin manya-manyan zunubai kamar shan giya, ƙarya, caca, gulma, yi da mutane da abin da ya kama da haka, da nisantar ma ƙananan zunubai da dukkan abin da Allah baya so. Idan mutum ya dage akan wannan, to shi ke sa idan ka zo mutuwa Allah ba zai kunyatar da kai ba, za ka samu tabbatuwa da ƙarshen ƙwarai. Da Allah madaukakin sarki ba za ka rayu saboda shi ba, ka rayu akan addinin shi, ka dage a ce ka zo ƙarshen rayuwa kuma Allah ya kunyatar da kai. Duk wanda ya tsare dokokin Allah, yana tsayuwa da farillai, yana tsayuwa da abin da Allah ya ɗora mai na wajibi, yana nisantar abin da Allah baya so, to za ga idan ya zo mutuwa Allah zai tabbatar da shi. Shi yasa Allah yake cewa innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika. Wayanda suka ce lalle Ubangijinmu shine Allah, kuma Allah ya ce suka dage, suka tabbatu, suka tsayu akan addini, kai ɗaya ba taɓa kiɗi taɓa karatu, suka dage akan bayar da farillai, suka sauke wajiban da Allah ya ɗora musu, suka nisanci abin da Allah ya haramta musu, to waɗannan idan sun zo mutuwa, mala'iku suka zo karɓar rayukansu, mala'iku na karɓar ransu, suna ba su haƙuri, suna rarrashinsu, suna musu albishiri da aljanna da kuma cewa Allah ya musu tanadin alkhairi. Shi yasa Allah ya ma annabi umarni cikin Qur'ani yake cewa fastaqim kama umirta, ka dage ka tsayu akan addini kamar yadda Allah ya maka umarni. Amma idan mutum ya zamanto ba da gaske kake yi ba, kana kiran ka musulmi amma abin da musulunci yake koya ma daban, abin da kake aikatawa daban. Ba ruwanka da tsayar da farilla, ba ruwanka da sallah, ba ruwanka da nisantar sabon Allah, shi ke sa idan mutum ya zo mutuwa sai ya lalan ƙarshe.
Amma duk wanda ya rayu kan addini, yana tsare dokokin Allah, yana bayar da farillai, yana sauke haƙoƙin da Allah ya ɗora mai, to idan ya zo mutuwa Allah ba zai kunyatar da shi ba, sai ya samu ƙarshen ƙwarai har ya haɗu da Allah da imani shi. Abu na uku da ke sa mutum ya samu kyaukyawan ƙarshe shine ya zamanto a lokacin da kake ibada da bautar Allah kana da kyaukyawar niyya, sannan kuma kana yi ne dan Allah. Duk yadda mutane suke ganin ka kana karatun Qur'ani, ko kana yin sallah, ko ana azumi tare da kai, ko kana ayyukan addini, ana yi kana gani, kana yi ana gani, to in ba dan Allah kake yi ba, wannan na zamantowa dalilin da sa in kana dab da ka mutu kawai sai aga ka juye. Saboda me? Daman waɗancan da kake yi wata manufa ce gare ka ta daban. Duk wanda yake ana ganin alamun addini gare ka a zahiri, amma a zuciyarka yadda kake nuna cewa kai na ƙwarai ne, kana aikata ababe na ƙwarai, a zuciyarka ba haka ba ne, to Allah ba zai barka ka yaudari masu imani ba. Da haka kahin ka mutu, so da yawa irin waɗannan mutanen sai ga Allah ya fallasa su, daga baya sun zo sun juye, mutane su gansu a hakikanin yadda suke, da haka ba za su samu kyakkyawan ƙarshe ba. Shi yasa kuke ganin munafikai wanda suke gayin musulunci da baki, amma a zuciyarsu ba su yadda ba. Galibinsu idan suka zo mutuwa sai ga suna yin lalan ƙarshe. Don haka duk lokacin da bawa yake addini, sallah kake yi, ko azumi, ko karatun Qur'ani, ko sadaka, ko akan sunna kake da sauransu, ya zamanto manuwarka kyaukyawa ce. Allah ne kake nuhi, baka son mutane su yabe ka, baka son sakamako a wajen Allah, dan shi addini ana yin shi ne saboda Allah, kuma ba addini saboda wata manufa. Idan kana so ka samu duniya ko daraja ko matsayi, ko kana so ka samu wata dukiya, ba ka saka addini gaba don ka cimma wannan manufa. Idan kuwa mutum kana yin wannan, to wannan babban dalili ne da ke sa ka yi lalan ƙarshe. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gayi cewa akan iya ganin mutumin da yana ta aiki na 'yan aljanna, mutane suna ganin shi yana sallah, yana azumi, yana hajji, yana zakka, yana karatun Qur'ani. A ganin idon mutane suna ganin wannan da ya mutu sai aljanna, ba abin da ya rige mai sai ɗan kaɗan. Amma Annabi ya ce a ganin idon mutane, a yadda mutane suke tsammani, suna ganin wane ya tsira, ashe zuciyar shi ba ta da kyau, ba yana yi ba ne watakila dan Allah, ko yana yi saboda wata manufa, ko yana da wata mugunyar aƙida da yake kumshe da ita a ran shi. Yana dab da ya mutu sai kawai a ga ya juye, ya koma yana aikin 'yan wuta, sai ya samu shiga gidan wuta. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a iya ganin mutumin da a ganin idon mutane suna ganin wani shi kenan dan wuta ne, saboda ayyukan da yake aikatawa ayyukan banza ne, amma yana dab da ya mutu, kahin ya mutu sai Allah ya yi mai gam da katar, Allah ya mishi falala, sai ya tuba ya dawo ya gyara ayyukan shi ya zama to da aljanna. Shi yasa babban malami Abdul Haqq al-Ishbili yake cewa musan da cewa shi mummunan ƙarshe da lalan ƙarshe, duk wanda ya tabbata akan addinin Allah da gaske, yadda a zahirinka mutane na ganin ka mutunan ƙwarai, kuma har a zuciyarka mutunan ƙwarai kake, to Allah ba zai taɓa barin kai lalan ƙarshe ba. Yace a tarihi ba taɓa jin wannan ba, a ce ga mutumin da a zuciyar shi mutumin ƙwarai ne, a zahiri mutunan ƙwarai ne, ya zo mutuwa kuma Allah ya bar shi lalan ƙarshe, ya ce wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma duk wanda kaga yayi lalan ƙarshe kuma a farkon al'amari kana ganin shi kamar mutumin kirki ne, to ya ce in aka bincika za a ga a zuciyar shi ko dai yana ɗauke da wata mugunyar aƙida, ko akwai waɗansu zunubai wanda ya doge a kansu yana ta yi, irin mutum ya zama yana da wani saƙon Allah da yake ya ƙi ya tuba, kullum yana yi, mutum ne yana shan giya ya ƙi ya tuba ya bari, ko yana laɓewa yana zina, yana tsammanin kowa bai sani ba, jama'a ba su san shi da zina ba, amma a ɓoye ya laɓe yana ta yi ya ƙi ya tuba, ko kuma akwai wani cin amana ko ha'inci da yake yi wanda ya dage a kan shi, wannan shi ke sa idan ya zo mutuwa a ƙarshen rayuwar shi sai Allah ya sa yi lalan ƙarshe. Da haka ya kowa musulmai, duk wanda yake addini ya zama to kana yi ne dan Allah, kuma kada ka bayyanar ma mutane cewa kai mutumin ƙwarai ne, amma a ɓoye kana aikata ababen da Allah baya so. Wannan ke sa idan mutum ka zo mutuwa sai Allah ya fallasa ka, ya sa ka yi lalan ƙarshe. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana addu'a Allah ya tsalkake mai zuciyar shi, kuma ya sa zuciyar ta zamanto mai tsoron Allah da takawa. Dan idan ba zuciyarka ta tsalkaka ba, duk abin da kake yi aikin banza ne. In ba zuciya ta gyaru ba, Ba za ka taɓa cin nasara a rayuwarka ba, musamman a babin addini, kun mutum ba za ka taɓa samun ƙarshen ƙwarai ba. Abu na uku ya koyawa musulmai da ke sa mutum ya samu ƙarshen ƙwarai, mutum ya zamanto mai yawan tuba ga Allah. Ɗan adam ɗan adam, ana iya samun ka da kuskure, ana iya samun ka da zunubi, ana iya samun ka da sabon Allah. To yana daga cikin ababen da ke sa ka yi kyaukyawan ƙarshe a same ka mai yawan tuba. Da ka yi kuskure ka gyara, da ka yi zunubi ka tuba. In ka dage akan wannan, sai ga idan ka zo mutuwa, Allah sai baka ƙarshen ƙwarai. Har a wayi gari ma mutum ya mutu, mutum ya mutu ya haɗu da Allah baya da zunubi ko guda. Saboda duk wanda yake tuba ya koma ga Allah, Allah Ubangiji ne wanda ƙohi suna buɗe. Duk yawan zunubinka, duk yadda ka jima kana yi, duk yawan shekarunka, idan ka daga hannu ka ce Allah na tuba, na gyara, kuma da gaske ɗin kake, ka tuba, ka gyara, sai Allah ya yahe ma. Sai za a samu mutanen da suke sabon Allah a rayuwarsu, sai kaga a ƙarshen rayuwar sai su tuba tuba na gaskiya, sai Allah ya ainihin karɓi tubansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin wannan mutumin da ya kashe mutum 100, mutum ɗaya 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 ta kashewa har mutum 100, amma da ya tuba da gaske ya gyara, sai Allah ya bashi ƙarshen ƙwarai. Wanda daga ƙarshe da ya tuba, bayan ya tuba ɗin ba da jima ba ya mutu kuma ya samu gidan aljanna. Wannan yake nuna cewa idan mutum ya kasance mai yawan tuba da gyarawa da koma ga Allah, to yakan yi ƙarshen ƙwarai. Shi yasa Allah ya ce ya ku masu imani, ku tuba gaba ɗayan ku koma zuwa ga Allah don ku samu tsira da ainihin rabauta. Yana daga cikin sabubban da ke sa mutum ka samu ƙarshen ƙwarai, rayuwa akan sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma bin tafarkin magabata. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine shugaban wannan al'umma, shine annabin wannan al'umma, shine zababbe wanda yake kowa. To a same ka kana kan hanyar annabi, duk abin da kake a rayuwarka da addini annabi kake koyi da shi. Idan za ka yi sallah, za ka yi koyi da annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan azumi ne irin na annabi kake, idan ka za ka yi arme ko za ka yi suna ko aƙidarka ko ibadarka, komai kana ƙoƙarin koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma kana duba aikin sahabbai da tabi'ai, yadda suka yi addini haka kake yi, to wannan zai sa ka yi kyakkyawan ƙarshe. Amma idan ya zamanto a rayuwarka akwai bid'a, kana bauta ma Allah da abin da annabi bai saka ba, kana addini da abin da Allah bai saka ba, kana irin zikirin da annabi bai yi ba, ibada irin wadda annabi bai yi ba, rayuwa irin wadda annabi bai yi ba, shi ke sa kaga mutum yayi lalan ƙarshe. Shi yasa yakan yi wahala kaga malamin sunna yayi lalan ƙarshe, amma dan bid'a yakan yi wahala kaga dan bid'a yake kyakkyawan ƙarshe. Idan ka ɗauki malamin da malami ne na Allah, sunna ce yasa gaba, zaga yana tsuha Allah yana ƙara kiyaye mutuncin shi. Sai kaga ya tsuha amma baka isko shi yana balaye, baka isko shi yana sabbatu, baka isko shi ya haukace, baka isko shi ya koma kamar yaro ƙarami. Saboda lokacin yana da ƙarfi ya kiyaye dokokin Allah, ya rayu akan sunna. Amma duk wanda kan bid'a ka rayu, to in ka zo tsuha za ga mutum yayi mummunan tsuha. Duk dattijan da ka gani yayi lalan tsuha, in ka binciki tarihin shi a baya, wallahi tarihin shi ne baya da kyau. Amma ba yadda za ta yi ka tsare iyakokin Allah, ka rayu akan addinin Allah lokacin da kake da ƙarfi, in ka tsuwa sai Allah ya kumyatar da kai, wannan ba zai yi ba. Sai za ga wani in ya zo tsuwa sai ga ya zan kama wani mahaukaci, ya koma wani yaro ƙarami, ya koma yana sabbatu, ya koma yana balaye, har ya kai inda ma mutane in sun ganka suna tsokanar ka, ana wasa da kai kamar ana wasa da biri. Saboda me? Baya ɗinka ba ta yi kyau ba. Shi yasa da yawa cikin malaman tsubbo da malaman bid'a da bokaye, za kahin su mutu, waɗansu hatta halittar sai kaga kamar ta canza, sun zamanto su ga su ‘yan adam ne amma ba su kama da ‘yan adam, saboda sun shibka sharri a baya. Da haka duk wanda yake so ka yi ƙarshen ƙwarai, to lokacin kana da ƙarfi, lokacin kana da yarinta, ka kasance akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan zai sa ka yi kyakkyawan ƙarshe. Shi yasa Imam Ahmad yake cewa duk mutumin da ya mutu akan musulunci da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ya mutu akan alheri gaba ɗaya. Mu'tamir ibn Sulaiman wata rana ya zo gida, sai aka ga jikin shi ya mutu, ana ganin alamun damuwa gare shi. Sai baban shi Sulaiman yake ce mishi, ni ya same ka yau ina ganin kamar jikinka ya mutu, baka jin daɗi? Yace wallahi wani aboki gare ni wanda abokina ne sosai, an wayi gari yau ya rasu. Sai ya tambaye shi, wannan abokin naka akan sunna ya rayu ko kan bid'a? Yace mishi ya rayu ne akan sunna da tsare hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yake ce mishi bai kamata baran kai ɓaci kan rasuwar abokinka, saboda wanda ya mutu akan sunna babu jin tsoro akan shi, wanda ake jima tsoro shine wanda ya mutu akan bid'a. Ya kuma musulmai, Abu na gaba da ke sa mutum ka yi kyaukyawan ƙarshe, mutum ka yawaita mutuwa. Duk mutumin da kullum mutuwa tana cikin tunaninka, to za a ga da dama daga cikin ababen da Allah bai so za ka bar su, za ka tuba ka gyara, kuma kana jin tsoron aikata abin da bai da kyau. Musamman irin wannan zamani namu da wannan lokaci namu, ka kwanda mutum da sa a tashi a ce bayan ku haɗu da shi a yanzu, bayan 'yan mintuna a ce ma ya rasu. Ka ji shi lahiyar shi kalau, ba ciwon kai, ba zazzaɓi, ba rashin lahiya, kawai sai a ce ma wane ya mutu. Kwatsam sai ka ji mutum ya mutu. To a irin wannan lokacin ya kamata kowa ya yawaita tunanin mutuwa. Idan kana yawaita tunanin mutuwa, zai sa ka rinka tuna lahira, ka rinka aikata aikin ƙwarai, ka rinka gyarawa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masahabbai, ku yawaita tunanin mutuwa, ku yawaita tunanin abin da yake yanke wa mutum jin daɗi. Da haka duk wanda bai tunanin mutuwa, to za ga ayyukan shi so da yawa bai tsaya ya gyara su. Amma duk wanda yake yawan tunanin mutuwa zai rinka aikata ayyuka na ƙwarai. Na daga cikin wanda ke taimaka ma wajen yawaita tunanin mutuwa, ziyartar makabarta, karatun Alkur'ani, sauraron wa'azi. Wannan zai sa mutum ya rinka tunowa da mutuwa. Abu na ƙarshe, duk wanda yake so ya kyaukyawan ƙarshe, to sai ka haɗa da addu'a. Mutanen kirki wanda suka yi zurhiya ilimi, Allah ya gayi cewa yana daga cikin ɗabi'unsu sukan yi addu'a su ce rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Sukan ce ya Allah, kada ka bari zukatanmu su karkata bayan ka shiryar da mu. Allah ka ba mu rahama daga gare ka, dan kai ne Ubangiji mai kyauta da baiwa. Da haka idan mutum yana akan addinin Allah, ko da kana ganin kanka mutumin ƙwarai, to kada ka ce wai kai shi kenan, ba abin da kake jira yanzu kawai a busa ƙaho ne ka shiga aljanna. Dan adam in dai ba mutuwa kai ba, to rayuwa ba ta da tabbas. Kana iya ka canza, kana iya ka ci baya, kana iya ka juya, irin wannan duk yana iya faruwa ga mutum. Dan haka annabi da kanshi yake addu'a, yake cewa ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dini. Ya Allah da yake jujjuya zukatan mutane, Allah ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Aisha take ce ma annabi sallallahu alaihi wasallama, yanzu annabi kai kana jin mummunan, kana tsoron kai lalan ƙarshe ne? Yace ma Aisha, ya ke Aisha, zukatan mutane suna tsakanin yatsun Allah, yana jujjuya su yadda ya ga dama. Da haka tana iya yiwuwa da farko a ga alamun kamar kai mutumin kirki ne, ashe ba haka din ba ne, daga baya aka zo ka lalace. Na daga cikin ababen da ke ban tsoro, annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin Sahihu Muslim, sahabbai suka zo wajen suna yabon wani mutum, suna ganin cewa mutumin kirki ne, in aka zo jihadi yana da ƙoƙari, yana kashe kahirai. Sai sahabbai suna cewa wane ya huta, wane da aljanna ne. Sai annabi ya ce da'un nasa fa innahu min ahli an-nar. Annabi ya ce ku ƙyale mutane, wannan mutumin dan wuta ne. Ɗaya daga cikin sahabbai yayi mamaki, wane da yake da ƙoƙari, wane da in an zo jihadi yana kashe kahirai, yaya za a ce dan wuta ne kuma? Yace ana sahibu, ya ce shi sai ya ga mi zai kai shi wuta. Da haka duk inda mutumin nan yake yana bayan shi, aka zo ana yaƙi yana biye da shi, ya kashe wanga kahiri, ya kashe wannan, ya kashe wannan, yana ta ƙoƙari, sai da ta kai inda shi ma an fara saran shi, an fara ji mishi, ta kai inda ya jikkata. Da ya ga an sassare shi ya jimu da yawa, sai ya kalli kanshi yake cewa ko da bai mutu ba, idan ya rayu zai rayu cikin kaskanci, ma'ana zai rayu ko dai a ce bai da ƙafafu ko bai da hannaye, zai rayu cikin kasawa. Shi kuma sai ga cewa a ce ya rayu cikin naƙasu da aibu, ai abin kunya ne gare shi. Da haka sai ya kafa takobin shi a ƙasa, sai ya burma ma kanshi takobin, sai ya kashe kanshi. Wannan sahabin ya yi gudu ya zo wajen annabi ya ce wallahi na ƙara tabbatarwa da cewa kai manzo Allah ne. Saboda me? Ya ce wannan mutumin da kace muna ɗan wuta ne, gashi an zo yaƙi daga ƙarshe ya kashe kanshi. Kun sa akwai mutanen da idan Allah ya jarrabe su da musiba ko ya jarrabe su da jarraba, sai mutum ya ce shi ba zai iya haƙuri ba, shi ba zai rayu cikin irin wannan kaskanci ba. Hatta sojawa a hilin yaƙi, wani ya ga ya ji sai ya ce bari ya yi da kanshi kawai, sai mutum ya zama kanshi bindiga ya halbe kanshi. To in kai ma kanka irin wannan wuta zaka, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya kashe kanshi dan wuta ne. Kun ga wannan mutumin da farko ana ganin cewa mutumin kirki ne, ana ganin shi mai ƙoƙari, amma a ƙarshen rayuwar sai gashi ya kashe kanshi ya je wuta. Da haka ya kai wa musulmai, abin da ake lura da shi a musulunci shine akan mi ka mutu ba akan me ka fara ba. Mutane da yawa farkon rayuwarsu ba ta da kyau, amma da ƙarshe su gyara. Hatta sahabbai da yawa cikinsu da farko ba kan musulunci suke ba, amma daga baya suka tuba suka gyara, ƙarshen su yayi kyau. Subhanakallahumma wa bihamdika.